Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tana kallon cikin idanuwansa ta furta, "Wata rana ce haka mai tarin daraja?" Cikin raɗa ya furta, "Ranar da Asim ya sumar da diyar Ammi a cikin bedroom ɗin Amman." Rintsa idanu ta yi, tsigar jikinta tana tashi. Ba tare da ta kuma cewa komai ba ta miƙe ta koma bakin gado ta zauna. Ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. "Afuwan Juwairiya, ni kaina ranar ban yi baccin daɗi ba. Na yi miki alƙawarin kwatankwacin makamancin haka ba zai sake faruwa ba har abada." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali sannan ta gyaɗa kai. Ta ce, "Kawai ya wuce. Ba shi ne damuwata ba, domin abin da ya wuce tuni ya wuce. Kawai bebin da muka haɗu da ita jiya nake ta tunani a cikin raina. Sosai nake son sanin wace ce ita. Akan haka nake roƙonka da ka amince na yi bincike akan ta ba don ni ba." Ta ƙarasa cikin fuskar tausayi. Shiru ya yi na tsawon lokaci kamar ba zai ce komai ba. Zuwa can ya tako ya tsaya a gabanta yana mai cewa, "Ki yi haƙuri Mira. Ni da kaina zan yi bincike kuma zan sanar miki sakamako ba tare da ragi ko daɗi ba." Ok, to tunda ka ɗauki ragamar, ai shi kenan. Fata na dai Allah ya sa jinin mu ce ita. Domin kallo ɗaya na ji so da ƙaunar yarinya a cikin ruhina. Hakika kalamanta sun faranta masa rai, sai kawai ya kanne mata ido da yana mai furta, "Ki ce binciken nawa har da alfarma aro za a gudanar." "Aro kuma?" "Yi mana." Ruhin alfaharin Asim ta kamu da ƙaunar ɗiyar mutane. Ina na ga ta zama, ai in je in gano mahaifanta sai na nemi su bani aronta ko, dan mun zan kawo matata ta yi sati ɗaya. Murmusa ta kaɗan ta janyo kayanta ta soma sawa ba tare da ta ce mishi komai ba. "To ba kya buƙatar hakan ne?" "A'a, ni da ka baro mutane ɗiyarsu, mu ma Allah ya ba mu tamu irin ta sak." "Amin, amin, matar kirki, ɗiyar Ammi da Umma mai rigima." Cikin dariya yake magana, da haka ita ma dariyar ta kawai. "Ka zo mu tafi, wallahi na tsani hotel ɗin nan." Cikin haɗe rai ta yi maganar. Janyo ta ya jikinsa ya ce, "Ai na ɗauka sai wuraren lasar za mu tafi." "Kut, Allah sai dai ka zauna kai ɗaya, dan ni kan na gama zama ko daidai da na minti ɗaya ne." "A'a, ba za a yi haka ba, kayata yanzu dai bari na sanya a kawo mana break. In mun yi sai mu tafi ko? Abincin Momi ko na Anti Lubna zan ci," ta amsa tana mai janye jikinta daga nashi. "An gama, bebin Asim, Allah dai ya bar ƙauna mara algus." Wani kallo ta sauke masa a cikin taɓe baki, ta zura hijab ɗinta ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Sosa sumarsa ya yi cike da nishaɗi. Yana yin fakin a gidan Momi ya fito da sauri. Ya yi hanzarin bin bayanta, tana dab da shiga falon ya sha gabanta. Langaɓe kai ta yi tana shafa cikinta tana mai nuni da yunwa take ji. Hanya ya bata ta shige falon, ya biyo bayanta yana mai mata magana ƙasa-ƙasa. Tana fahimtar sa amma sai ta kamar bata gane abin da yake faɗa ba. Babu kowa a falon, don haka direct dining ta nufa ta zauna. Zuba mata idanu yayi yana ta aikin kallonta. Sai da ta yi nak sannan ta dube cikin guntse dariya ta ce, "Da me za ka soma in haɗa ma?" Hancinta ya ja ya ƙasa da murya. "Tunda kin ƙoshi ai tamkar Asim ya ƙoshi ne, don haka kada ki damu. An jima kaɗan zan amshi kasona." Siririyar dariya ta saki tare da miƙewa tsaye ta soma takawa don barin gurin tana cewa, "Za ku kwana da yunwa, dan Juwairiya yau ga ta ga Momi za ta kwana. Saboda haka in za ka ci abincinka kawai ka ci malam." Na ji, amma ai bayan dai an kula da ni ko?" "Ok, to shikenan, za ka sha mamaki." "Ke ma za ki sha mamaki kam. Kai ni kam na tafi gaida Momi." Ta bar wurin da sauri sabida motsin tasowar shi da ta ji kamar zai zo ya kama ta. Girgiza kai ya cike da nishaɗi ya soma karyawa hankali kwance. Yana kammalawa wayarsa ta yi ƙara, sunan Fina ce ya bayyana. Kamar ba zai ɗauka ba sai da ta kusa yankewa sannan ya ɗaga. "Papa," muryar Baby ya ta daki kunnensa. Cikin sarƙewar murya ya amsa da, "Na'am my angel, ya kike?" "Lafiya ƙalau. Yaya kuma kakakki?" Ta ce, "Ita ma lafiya ƙalau." Ce, "To masha Allah. Tunda asubahi ta dame ni wai na kira mata babanta." Ya jiyo muryar Fina tana faɗa mishi. "To me yasa bai kira mata Abin adon nata ba. Ba na son shiga haƙƙin ma'aurata ne, domin na san a irin lokacin mafiya yawan su ba su tashi daga bacci ba in dai ma'aurata ne. Bai san sanda ya gyalgyale da dariya ba. Cikin gaggawa Fina ta datse kiran ta zube gefen gado. Wani lamari na muntsilin ruhinta. Tana kallon kiransa na shigowa amma ta ki ɗauka. Ƙarar shigowar message ta ji ko da ta duba. Za mu shigo yanzu ba da jimawa ba da Momi. Na Allah ki rufa min asiri dan ban kai ga sanar da ita lamarin ba. Ɗan tsaki ta ja ta furta. Gashi kamar jarumi, ashe fanko ne, tsoron matarsa yake ji. Dole ne ya ji tsoro mana Fina, dan na san idan ke ce ba ma zai taɓa iya sanar da ke ba. Dan na san a haukan kishin ki tsaf za ki iya ƙona shi. Momi ta ce da ita sanda ta fito daga banɗaki. Wayyo Momi, wallahi yanzu ba Safinar da da kika sani ba ce mai mugun kishin haukan nan. Wannan sabuwa ce wacce zuciyarta ta yi sanyi. Za ta iya zama da kishiyoyi uku ba tare da damuwa ba. Saboda yanzu ta san ba ta da abin tunƙaho. Duk wanda zai aure ta taimakonta zai yi. Fata na dai har kullum Allah ya bani wanda yake so na tsakani da Allah, wanda ba zai taɓa ƙyamatar yanda ya same ni ba. Amin Safina, insha Allahu za ki samu miji na gari mai miki so na haƙiƙa. Allah ya sa hakan Momi na. Amin Finolin dadinta. Daɗi ne ya amsa cike da murna, ta nufe shi ya ware mata hannu ta faɗa. Asim na gama tura mata saƙon ya miƙe sakamakon hango fitowar Momi da ya yi. Isa ya rusuna cike da girmamawa ya gaishe ta. Amsawa ta cikin kulawa. Cike da wayewa Momi take jan Asim da hira, shi ma cikin sakewa yake amsa mata. Amira ce ta faɗo da gudu tana, "Momi, dan Allah ki raba ni da Anti Lubuna. Kin ga sai tsokana ta take yi, ta hana ni sukuni." Kafin Momi ta magana Lubuna ta bayyana, Laila biye da ita tana dariya. Iman sai na faɗa, yo in banda gulma ta ya zaki ce min ba kya son mutum, amma sai gashi kina bin shi hotel kina yin love, sannan ki dawo saboda rashin kunya wai kina wani shan kamshi, salon kada in yi magana. To ki sani yarinya, yanzu kuwa kika soma jin maganganu na fita cikin baki na. Momi, kina jin ta ko? Ta furta tana hararar Asim wanda yake ta dariya shi da Laila. Me na Momi a ciki? Ai kun fi kusa Amira. Salon in shiga ku bani kunya. Cikin gumtse dariya ita ma Momi ta kai ƙarshen maganar ta da bar musu wurin. Zama Amira ta yi hannunta da fara goshinta, sai kuma ta dubi Asim ta ce, "Yaya, ka fidda ni dan Allah, ka sanar da anti gaskiya ko na samu na sha iska." Gyaran murya Asim ya cike da tsokana ya ce, "Ai kam dole in sanar da ita rashin ta idanki." Ware masa idanu ta yi baki buɗe, ya saki murmushi cikin kanne mata ido ɗaya. Ya fuskanci Lubuna wacce take kunshe dariyarta domin sarai ta san gaskiya, amma don ta tsokani Mira kawai take hakan. Ya ce, "Anti, kin ganta nan, ita ce ta matsa mun wai sai mun fita sayo fresh milk. Ko da muka sayo sai cewa ta mu tafi hotel, barci take ji. Daidai da ne da ita akan mu dawo gida ƙi ta, amma shine yanzu take wani cin magani wai irin jan kilas ɗin nan naku na mata ko?" Dariyar da sa Anti Lubuna ke yi mata ne ya kuma tunzura ta ta miƙe a fusace ta koma bedroom ɗin Momi. Idanu waje Anti Lubuna take duban Asif ya maraice fuska. Za ku da kafaɗar ta tare da bin bayan Amira, yayin da Laila ta zauna gefen Asim ta ce, "Yaya, wallahi ka iya ƙulla sharri, amma dai ko ma me ka yi na san kanka zai komo, don haka kada a sake a zo muna ana yar murya kan mu je ba da haƙuri." Duka ya kawo mata ta tashi ta bar wurin da gudu. Girgiza kai ya kwanta cikin kushin yana mai danna lambar Anas. Dangin biyu ya ɗauka yana cewa, "Wallahi yanzu zan kira ka dama. Naji mai Azima maka kuka Naji mai Azima maka kuka do Dama wallahi yanzu zan kira ka, naji mai Azima ta muku kuka doki diyar mutane har da karaya da kuma targaɗe a ƙafa." Miƙewa ya fice daga falon yana mai sanar da shi abin da ya faru. Sosai Anas ya jinjina Amira kuma har cikin zuciyarsa ta burge shi. Cikin hira Asim yake sanar da Anas za su je gaida maman Fina a tare da Amira da fatan alkhairi. Fatan alkhairi ya musu, sannan a ƙarshe ya jaddada mishi lalle ya tabbatar da ya sanar da Amira gaskiya komi tun kafin kwaɗo ya yi mishi ƙafa. Tsam Asim ya yi yana lalubo mafita cikin amsa shawarar da wani sashi na zuciyarsa ya bashi. Ya lalubo lambar Lubuna. Tana ɗauka ya ce, "Anti, dan Allah ki zo ɓangaren Anas, ina jiran ki." Babu jimawa Lubuna ta bayyana ba tare da nuku-nuku ba. Asim ya kwashe labarin yadda kaddarar su ta kaf ya sanar da ita. Salati Lubuna ke ta jera zuwa can ta yi ɗif Tare da zubawa Asim idanu. Shi kam tuni ya muzanta, kunya ce ta dabaibaye shi. Ya sauke kansa ƙasa. Baka jin komai sai aman ajiyar zuciyarsa. Cike da alajabi Anti Lubna ta soma magana. Yanzu kai ɗin mai surfan limamai ne ka iya yi wa wata ciki har ta haifar maka ɗiya? Ina ma ƙasa za ta tsage, tabbas da ya shige, domin maganar Anti Lubna ta kuma jefa shi cikin kunya mara misaltuwa. Kai, wannan muguwar ƙaddara ba ta yi ba, da ma a ce mafarki ne. Anti Lubna ta kuma cewa cike da takaici. Anti, mafita nake nema, shin ta ake ganin zan tunkari Amira da zancen ba tare da na fuskanci boranta ba? Aukai matarka ma kake yi ma ba mahaifanka ba? Kana jin haihuwar ɗan gaba da Fatiha cikin zuri'a abu ne da yake yi wa mahaifa daɗi? Girgiza kai yayi. Siririn tsaki ta za ta miƙe sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta jiyo ta ce, duk boran Amira mai wucewa ne tunda bakinta ba zai yi maka komi ba. Duk tashin hankalin da za ta yi maka bai kai wa tankwacin fushin iyayenka ba. Na haka ina baka shawara da ka tunkare ta. Ka fitar da fargabar komi, ka sanar da ita komi, sannan ka kuma kwantar da kai ka roƙe ta akan ta shige maka gaba, ta maka jagora wurin sanar da mahaifinku, sannan ka tabbatar mata daga ita babu ƙari, kuma ka ɗauki hakan da ka faɗa tsakaninka da Allah, saboda a ɗan zaman mu na fahimci tana da kishi mai zafi. To ina ga ta wannan hanyar za ka yi nasarar saita komai ta yadda za ta mara maka baya cikin sauƙi. To na gode anti, insha Allah yanzu nan zan sanar da ita. Hakan shi yafi, bari na turo maka ita. Yana nan zaune cike da zulumi ya tsinkayi sallamar ta. Amsa yana mai ƙirƙiro murmushi. Shigowa ce ta zauna saman kushin da ke fuskantar shi, jikinta duk a sanyaye. Lafiya kake kuwa yaya? Na ga Anti Lubna ta dawo fuskar ta a murtuke. Na lura ma kamar har da kuka ta yi. Ba lafiya ba, Amira ya furta cikin dauriya. Subhanallah, me ke faruwa? Da fatan dai ba wani mummunan abu ya samu su Abu ba. Sakkowa ya zauna a gabanta, ita ma ganin haka sai ta sauka ta zauna tare da kama hannayensa. Duka ta riƙe gama jikinta. Zuwairiya, ni nake da matsala kuma taimakon ki nake buƙata a kai. Da fatan za ki yi min kuma za ki fahimce ni bisa turbar tausayi da sadaukarwa. Yaya, sanar da ni, don Allah, ni ƙanwarka ce, ka sanar da ni ko me yake faruwa, ina sauraron ka. Kin ɗauki alƙawari ko me na sanar da ke ba za ki juya min baya ba? Ba tare da ta kawo komai ba ta amsa da i, na yi alƙawari. Kin tabbata? I, ka sanar da matarka ko me, na yi ma alƙawarin fahimtar ka in har lamarin ba zai zarta tunanina ba. Mira, alƙawari fa. Yes, na sani, alƙawari kaya ne mai nauyi, kuma duk wanda ya saba to ya ci amana, ko maci amana munafiki ne. Shi ko munafiki yana daga cikin makamashin wutar jahannama. Allah ya mana tsari da ita. Amin ya rabbi, ya amsa yana mai jin kuzari na kuma shigarsa. Bayan wucewar sakanni, Asim ya ta maza ya fara soma bawa Amira labarin komai kamar yadda ya sanar da Anti Lubna. Kallonsa ta riƙa yi tamkar ta ga sabon halitta. Girgiza mata kai yake, idanuwansa sun kada sun yi jajir. Ihu ta kwalla mai firgitarwa tana kaiwa fuskar ta mari, faɗi take, "No Asim, ka ce mun ba gaske ba ne labarin, hikaya ce ko mafarki. Wayyo rayuwata ni Juwariya, na ga ta kaina. Mijina da diyar gaba da Fatiha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar ƙarshe ta ta maimaitawa cikin kuka mai ban tausayi. Shi ma da hali tabbas da kukan zai yi. Baka yi min ciki ba amma ka iya yi ma wata ko yaya? Ta ce da shi cikin tsare shi da idanuwa. Idanu waje yake dubanta, jinjina masa kai ta tare da miƙewa. Jiri ne ya ɗebe ta yayin da saurin tare ta yayi ta faɗo jikinsa. Ka sake ni ko malam? Cikin tsawa ta furta. Mira, ki tuna alƙawarin mu, kada fushi ya sa ki makance wa cika shi, kuma kada ki zamo wacce jahilci. Kar ki zamo wacce ta jahilci kalmar nan ta kaddara. Yes, kaddara ita ce ta taka rawar gani cikin tarayyar mu da Fina. Kaddarar sai baby ya haifa ta fito ta tsatsan mu ya haifar da faruwar komi. Dan girman Allah ki yarda da mijinki, sirrinki Amira. Sauke ajiyar zuciya kawai take, yawa yana zubo mata. Tunaninta yadda Sami za su ɗauki lamarin. Cikin matsanancin kuka muryarta na cicira ta ce, da fatan ka tanadi kalaman da zaka kare kanka idan su Abu sun nemi bayanin ta yadda ka samu diyarka ba da Fatiha ko? A'a Amira, ke ce jagora ta, wallahi ban san me zan ce da su ba. Hankaɗe shi ta yi tana jifarsa da wani kallo ta ce, da yake ni ce ne abun kunyar ko? Please Amira, kin fa ce min duk mace ta gari dole ta zama mai yawan yafiya ga mijinta. Sannan yanzu kika gaya min alkawari akan ko meye na faɗa miki Za ki fahimce ni kuma ba za ki juya min baya ba. Faɗowa ta jikinsa ta ce, "Zan cika shi yaya, wallahi zan cika, na yarda ƙaddara. Na yarda da ƙaddara, sai na fuskanci wannan ƙaddarar dama a rayuwata. Wannan ƙaddara shine yasa Abu ya aura min kai." No Mira, ki daina faɗar haka. Ni da ke masoyan juna ne domin tun ba mu san kanmu ba Allah ya haɗa mu. Yaya, taɓa zuciyata ka ji yadda take harbawa fa. Ina jin kamar fashewa za ta yi. Ba musu ya saka hannunsa saitin zuciyarta, ya ji yadda take harbawa da sauri da sauri. Addu'ar tafiyar da ƙunci ya soma karanto mata. Yana faɗa ita ma tana faɗa. Ganin ta soma maimaitawa shi ya kuma sa shi jan addu'ar wadda al'amarin ya tsananta a gare shi, cikin ransa yake maimaita addu'ar. Addu'a takwabin mumini, duk wanda ya riko da ita lamura za su so masa cikin salama. Haka wanda ya dogara da ita lalle kuwa Allah zai isar masa akan lamuransa ba tare da dabararsa ba. Amira da Asim suna cikin bayin da Allah ya lamunce wa dogara da addu'a. Sai gashi damuwarsu ta yi sanyi ainin domin cikin 'yan sakan zuciyarsu ta yi wasai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kimanin minti 10 suka ɗauka babu wanda ya yi ko tari mai ƙarfi, illa sautin fitar numfashinsu kawai da ke tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.